Idan Rarara ya shigo ƙasar Nijar sai sun ga bayansa. A kwanakin baya suna bayyana haka saboda waƙar cin mutuncin da yawa shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Abdurrahman Tchiani. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji cikakken bayani dangane da waƙar. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Babu shakka a halin yanzu mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar ta rikice akan irin waƙar cin mutuncin da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Abdurrahman Tchiani, wanda babu shakka a halin yanzu wasu da yawa suna ganin cewa tabbas wannan waƙa da yawa shugaban ƙasar Nijar waƙa ce wadda aka sa shi yi, ba karan kansa yi wannan waƙa ba. Sai dai kuma mai sauraro, ka san cewa Rarara ya kasance masoyin hamɓararren shugaban ƙasar Nijar, wato Bazoum. To za ka iya tabbatar da cewa wannan waƙa da yi ba saka shi aka yi ba, da kansa yi, domin duk wanda yake da karatun ta nutsu da kuma sanin abin da ya kamata ya san cewa Rarara dama ba tun yanzu ba yake yi wa mutane waƙoƙi na cin mutunci, wanda a yanzu haka mutanen ƙasar Nijar suna ganin cewa tabbas raina shugaban ƙasarsu da ya yi hakan ne yasa ya yi wannan waƙa. To a halin yanzu mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar dai suna ta bayyana cewa za su ɗauki mataki a kan Rarara a kan wannan waƙa da ya fito yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin. Kwatsam kuma a halin yanzu sai ake watsa wata waƙa a kafofin sada zumunta, ana bayyana cewa Rarara ya wa shugaban ƙasar Nijar ɗin waƙa, wanda mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suna ƙaryata haka. Haka zalika kuma wasu da yawa suna ganin cewa abin da yake faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar abu ne wanda ya kamata a ce mutane da yawa su kula da shi, domin kuwa duk wasu waɗanda suka kasance maƙiya ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas za ka ga suna ganin cewa a yanzu haka tabbas bai kamata a ce a ringa yaba wa Tchiani ba akan ayyukan da yake yi, kuma ya kamata a ringa yaba shi a cikin waƙoƙi da kuma zahiri. To a yanzu haka dai waƙar da aka bayyana Rarara yi wa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani, to tabbas wannan waƙa ba gaskiya ba ne ba, domin Rarara tun daga wannan waƙa da yawa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani wadda ya ci mutuncinta, to har yanzu bai ƙara mai wata waƙa ba, domin kuwa Rarara kun san cewa ba zai taɓa fitowa ya bi shugaban ƙasar Nijar ba, wato Abdurrahman Tchiani. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa zai fito ya waƙa ya bi shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani a nan gaba idan har ya nadamar abin da ya yi. Ta yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari wannan rahoto? A halin yanzu muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari wannan labari a halin yanzu. Muna yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kada kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.